Annabi Lutu Allah ya ce wal mu'tafikata ahwa fa gashaha ma gasha. Sannan Allah ya kira ta alwaqi'a, mai abkuwa. Allah ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Idan mai abkuwa ta abku, ba wanda isa ya karyata. To kaji sunayenta da sun ka zo cikin Qur'ani wurare daban-daban, kuma Allah sifanta ta da sifofi daban-daban. Allah kira ta yawmut taghabun. Malamai sun ka ce ranar asara, radda duk asarar da mutum ya yi duniya, in dai bai yi ta kiyama ba, wallahi bai yi asara ba. Asara ita ce ta kiyama wadda da mutum ya yi ta babu gyara. Yau kana iya asarar wani abu, gobe ka samu irin shi. Amma da kayi asarar kiyama, to sunanka asarar da babu wata asara bayanta.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha ta gidan rediyo da talabijin na duniya. Ga mu cikin shirin nan mai taken Zauren Hira, Zauren Hira na kowace ranar Juma'a a ƙarfe 10 na dare, a maimaita wannan shiri ranar Asabar ƙarfe 11 da minti 20 da yardan Allah a gidan rediyo da talabijin na duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bar mu faɗa muku lissafin kalanda ta Islam. 16 ne ga watan Al-Muharram. Hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan jiya, maladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2025. Masu kallonmu da sauraronmu, muna godiya ƙwarai da anniya da yadda kuke bibiye da mu a cikin wannan shiri mai taken Zauren Hira. Muna kai gaisuwar mu ƙwarai da anniya zuwa ga dukkan al'ummar da suke kallon mu a nan gida Nijar da kuma masu kallon mu a ƙasashen waje. Sannan muna godiya ƙwarai da anniya ga malamai da addu'o'i da ake ta yi na yau da kullum, muna musu fatan alheri. Sannan muna gaida sarakuna iyaye na ƙasa, muna yi musu fatan alheri, masu martaba Allah ya tsare. Sai kuma gaisuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, wanda suka rasu ta hanyar ɓangaren jami'an tsaro ne ko dai a musulmi ne a gida, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa sun huta. Ɗaliban ilimi da kuke jami'o'i daban, to yanzu ga naku. Tunda dai na zo da malamin da kuka daɗe kuna ƙoƙarin cewa ku ji muryarsa ko ku gane sa, amma muryar shi tana ko ina. Ba zan yi ƙoƙarin faɗarsa ba, amma zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Masu kallonmu da sauraronmu, ni yau ban gabatar da, yau kai zaka gabatar da kanka.
Ai shi kenan, an ka ce gani ya kori.
Yawwa, ƙungurus kan kusu.
Shi kenan.
Yawwa, yau da wa muke magana a Zauren Hira?
A suna magana tare da Alhaji Garambe da kuma wani almajiri da ke ƙasar Nijar, almajirin malamai da ake kira Abdulmalik Hamisu.
Da aka ce Kai, malam, kuna son susuciya ƙwarai.
A'a, ba komi, ka zamna almajiri ka ta ɗauka karatu ga malamai. Daga kayar da an ka ɗora ka babban matsayi, an ka ce maka malami ko an ka ce maka shek ko an ka kai ka ƙarshe gaban A'a, ka san shi shak.
ko an ka ce wani doctor. Akwai shak, akwai alshak.
To alshak shine ƙarshe, da an ce alshak.
A el kenan da aka sa.
To shi
alam kenan.
Ka zama matsayinka na ɗalibi mai ɗauko ilimi ga malamai, ka sadar da shi zuwa ga 'yan uwanka ɗalibai.
Masha Allah.
kenan.
Ka hutar da kanka.
Ka huta.
Ba wata wahala.
To girma ba Allah na gaba da girma ba, kana taya wani kwasa girma da wani abin nan, wannan duk wahala ce, Alhaji.
To amma Allah ga ta malam, a nan abin da muke son mu faɗa ma ɗalibai. Kai malami ne da Allah ya taimaka ka yi karatu wurare ne daban-daban a ƙasashe, har wasu tayi aka shaye maka wasu lokuta dan ka koma waɗannan ƙasashe da zama, a yi maka gidaje da motoci, in ma arman ne a yi, amma ka ce ƙasar ka kake so.
Wato ka san shi abin daga bambanta mutane kai Alhaji, ita ce manufa a rayuwa.
Na'am.
Manufan mutane ta bambanta. Shi yanzu kaga misali akwai waɗanda ke taya Turai. Bari mu ɗauka da masu taya Turai da America.
Haka.
Neman kuɗi. Wani idan ya je neman kuɗin nan, ya je ne da niyyar ya samu jarin da zai riƙe kanshi a ƙasarsu. Sai ya dawo.
Shi yasa yana can, yana can, in ya samu 'yan kuɗi sai ya turo a sai masa hili.
Na'am.
Yana nan, yana nan, sai ya siyo, a sa a yi masa gini kaɗan kaɗan. In gini ya kammala inda zai yi aure ko ya aje iyalinsa in yana da iyali, sai ya samu jari. In ya samu jari, ba zato ba tsammani sai kaga ya ciro ticket na jirgi ya dawo ya kama kasuwanci. Manufarsa kenan.
Na'am.
Haka masu zuwa neman ilimi, ko ilimi ne na boko, ko ilimi ne misali na addini, shi ma manufofinsu daban-daban.
Na addini. To.
Wanda ya je neman ilimin boko don saboda al'umma shi, turawa duk abin da za su bashi, Zai dawo gida.
Gida zai komo. Gida zai dawo.
Domin zai tuna cewa yana da al'ummar da take buƙatar wannan sanin nashi. Ko da bai dawo kai tsaye ba, saboda wani lokacin ƙasashen mu matsalar su, za ka zo da ilimin kuma a kulle maka ita.
A kulle mutum.
Ya ƙwarai ku.
So a hannun ilimin na
Yo, mutumin da yanzu adda babban matsayi a Turai, in ya to Afirka, an gane ko, in ba gwamnatoci akwai ba tsaye waɗanda a tsayayyu, sai a tura shi ƙauye wajen ba da karatu, wanda a can Turai zai iya aiki cikin laboratory ya wasu ayyuka da za su amfani al'umma. Yanzu nan tun da in ya taho sun fahimci cewa su manyan zai gane yau abubuwa, bari sai a tura shi service civic ƙauye inda saburo shi ke wanda bai iya rayuwa, sai kaga ya dawo ya koma wata Turai.
Zai gane wasu
To amma wani ba zai zo ba, sai ya tsaya ya yi aiki Turai, ya samu kuɗi yadda zai iya zawa ya kafa aiki nashi na kanshi.
Haka.
In daga can Turai kuma ya kunna relation international da sauran wasu bangarori na jami'o'i, sai ya dawo gida.
Na'am.
To haka mai karatun addini, wani idan ya je karatu ya je ne da manufar al'ummarsa. Shi yasa daga lokacin da ya samu matakin da yake son ya kai, komi za a bashi a waɗannan ƙasashen, ya fi son ya dawo Ai yanzu mu yanzu ka ganin almajirai muke, muna da ɗan namu mataki na ilimi, amma abin da ya kamata mu tuna, tun daga aji na farko har zuwa ƙarshen karatunmu da muka yi na jami'o'i, ai akwai wanda suka taimaka muna.
gida. Kwarai.
Akwai wanda suka karantar da mu.
Kwarai.
Ya za a sha wahala kan mu, ai muna tarbiyya, al'ummar da ta sha wahala kan mu, mu ce muna bakin cikin al'ummar nan ta amfana da mu? Wannan wani irin tunani ne? Iyayenmu da suka sha wahala kan mu suka samu makaranta dan saboda kawai mu tai ƙasashen Larabawa ne mu rayu, ko a'a suna da manufa in mun yo karatu mu dawo mu zan gaba mai amfani a cikin al'umma?
Ai,
Ƙasa da ta kashe kuɗinta tun daga sai Alaji, ta biya mu mutum karatu.
Yawwa, nan nika son ka. Yi ya tai wata ƙasa ya karatu.
Har ya Katte Turai kai yi karatu har ka zan wani abu, ƙarshen ta da buruskin ƙasar kuna an ka baka.
Eh, dama. Da kuɗin lanhon mutane.
Kuma yanzu ka ji bakin cikin wannan al'ummar, ka dawo ka taimake Kuma me yasa ma in ma baka da damar ka yi tunanin ya za ka samu relation kin da ka dawo gida al'ummar ka ta amfana da kai?
Ka taimake ta. Yau in ma ya dawo, Imamu, matsalar sai ka ga mutum ya kumshe ilimin shi kaɗai yana gingin gingin gin, wai shi bai zai iya taimaka ma al'ummarsa da wannan ilimin ba, wanda ƙasa ce, al'umma ne suka yi cikare cikare aka yi masa kuɗi ya kai Turai.
Alaji. Alaji, Wallahi, wallahi, in ka ga mutum Allah na taimako ne, wallahi zuciya ta yadda kyau.
To.
Wallahi zuciyar shi adda kyau.
Na'am.
In ka ga Allah na tare da kai, zuciyarka in wato duk mai tunanin al'umma, zaka iske Allah zai sauƙaƙe mishi al'amura.
Allahu akbar.
Duk mutumin da kuma ta kan shi ya kai, wallahi ko da ya samu farko, ƙarshe zai yi nadama. Shi yasa Da mulki na duniya, da mulki na gargajiya, da mulki irin wanga na zamani, da ilimi na boko, da ilimi na addini, da dukiya wadda Allah ya ba mutum, wallahi duk wanda ke taimakon al'umma gwargwado, wallahi zaka ga Allah ya kare shi, ya taimake shi.
Sai inda na sani. Na'am.
Wanda kuma duk tunanin shi ta kan shi na ya kai. Yanzu in ka dibi, mu ɗauki misalin Abdulmumin Diouf, ai turawa sun yi su bashi nationality, ya kiya.
Ya ce a'a.
Shi ya kirkiro wannan, Allah ba shi ilimin system solar ko solar system. Yanzu ba wai Nijar ɗaya ga amfani da shi ba, duk duniya tana amfani da wannan baiwar wadda Allah ya bashi.
Haka.
Dibi turawa, baturen da ya yi tunanin ya kero mota, da wanda ya kero jirgin sama, da wanda ya kero salula, ai ba su kaɗai ba ne, ƙarshen ta ma sun mutu sun bar duniyar, amma yau miliyoyin mutane ne suke amfanuwa da baiwar da Allah ya ba su. To in musulmi na kake da wagga baiwa kan mutu, lada nawa za ka samu in dai dan ka taimaki al'umma ne?
Makare ka yi.
To don haka wannan tunani mu muna kira zuwa ga 'yan uwanmu, kuma muna kira zuwa ga al'ummominmu, saboda matsalar ƙasashen Larabawa da ƙasashenmu na Afirka, wato mushkilar su, kasan mun taɓa bayanin wata siyasa, masani ko na taɓa hudin ta cikin siyasan duniya.
Siyasan duniya.
Su suna da siyasa ta istiqtabun nabihin.
Na'am.
Shine duk inda gwani shike za su rarumo shi a duniya.
Na'am, su siyasa suke.
Eh, siyasa istiqtab, wato kamar asalin alqutbu shine kamar a ce wani babban yanki na duniya. Ka gane ku? To sai a ce istaqtaba, ma'ana ya nemo abu daga sassa na duniya. To annabihi na ƙwararru bature duk inda suke a duniya, ko wace kabila ko aljanni kake, in dai kana da baiwa, bature shi na son ka.
Mu ko nan mutum
Mu ko muna da siyasatu tahribin nabihin.
La ilaha illallah.
Ka gane ko? Haraba shine yayi gudu. To tahrib, ka kori mai baiwa.
Mai baiwa.
Mu matsalan mu saboda kullun takan mu muka yi, to in mai baiwa to da zai taimaki mutane, kai baka tunanin amfanin da zai yi ma al'umma. Kai girman ka Eh, wai ma girman ka kaka tunani, ko da babu ruwan shi da girman ka, kai dai ga girman ka shi samu matsala, don haka duk a kore su, a bari dai kai dai ka ci gaba da bautar da mutane.
A ƙoƙarin kake a ture shi. Kan dai ka samu matsala.
Shi yasa mai kuɗin daga taimakon mutane sai ga mai kuɗi, masu kuɗi suna son su karya shi. Saboda wai zai bata musu suna. A ya bata muku suna gidan wa? Aikin da kamata ku yi.
Na ku ɗauko.
Ka gani ko?
Na'am.
Mai mulkin da zai taimaki mutane, sai kaga da yawan masu mulki ire-iren shi wanda ke son zalunci ba su son shi. Saboda mi? Saboda za su ga zai tona musu asiri. Haka mai ilimi wanda yake ko ilimin duniya fa, ba ilimin addini ba, in kana taimakon mutane sai ga sauran mushanni, bari mu ce mushe, ba su son ka.
Irinka. Irinka.
Haka malami na addini wanda yake son ya taimaki mutane da ilimi da addininsa da ilimin addini da Allah ya bashi, malamai saura waɗanda ba sa son karantarwa ba sa son shi. Dalili kuma saboda mu mun ginu ne akan son kanmu da kuma kiyaye girman mu.
Bakinta.
Bakinta kenan. Shi yasa duk wanda zai taimaki al'umma, ko da ba ruwan shi da matsayinka, ba ruwan shi da girmanka, ba ruwan shi da harkokinka, shi dai nashi yake yi, kai ba ka son hanyar da ya kama, saboda yana tuna ma sakacinka da ɓannar da ka yi. Akwai wani professor da an ka bani labari. A nan Nijar yake, malami ne na mat. Wallahi ban san shi ba, kuma ina fatan Allah ya nuna min wannan mutumi. In dai ina da abin da zan bashi kyauta, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in Allah ya so, in ina da kyautar da zan yi mai, sai na mishi kyauta. Kuma wannan bawan Allah ina nan ina neman shi. Kuma professor ne an ka ce na mat ko da physics chimie ko mat ne, matière scientifique, nan ya mai yake. Kuma bayan ruwa.
La ilaha illallah.
Wannan mutumin Wallahi na yi mamakin shi.
Mutane suna nan?
Tambayi ni me addini.
A to miyan na mamaki algata.
Alaji.
Na'am.
Wannan professor ya fahimci akwai ɗiyan talakawa da kuma marayu waɗanda ba su da niveau mai kyau cikin matière scientifique. Sai ya ce to zai hidda cours wanda zai yi irin wannan cours da aka yi na rattrapage da kuma abin nan. Ya ce zai yi shi a bincika mai wanda duk baban shi ya mutu, a kawo wannan certificate de décès da suke ce mata.
DC haka.
Takardar da ke nuna baban shi ya mutu.
Ya rasu.
Ya ce waɗannan yaran zai hidda musu lokaci, zai yi musu cours na maths ko da physique chimie ne, ya hidda musu ranaku. Ya ce ko dala su bai so, in sun kai su 100 dan Allah zai yi musu.
La ilaha illallah.
Wallahi alhaji, bawan Allah nan na kai shekara 3 ne kuno da ni samu labarin shi, ina nan ina neman shi. Wanga ban so in haɗu wannan ba in ba dan da munasaba ta kawo ba. Wallahi son da kai in dai na same shi, ni dai komi na Allah hore min, in Allah ya so sai na mai kyauta.
Aiki. Malam, akwai mutane gaskiya ma'ilmanta waɗanda suke cikin ƙasar nan kamar yadda shi wannan mutumin ya yi. Akwai ire-irensu suna nan.
Haka.
Ba komai yasa ba magana da ka yi ɗazu. Tsoron ka zo ka shiga hanyar taimaka ma mutane kuma a yi ƙoƙarin sassabe ka a sare ka.
Ka dogara ga Allah.
Shi yasa mutane Su yasa mutane suka
A alhaji, ka dogara ga Allah.
Na'am.
Ka dogara ga Allah. Shi tun da kaga annabawa ba bar su lahiya ba, to babu wanda za a bari lahiya duniya.
Gaskiya ka.
Sai dai ka yi daidai gurgudun ikonka, ka yi daidai gurgudun ikonka, saboda mutanenmu kamar al'ummominmu, saboda ba mu ci gaba ba ne. Wannan ciwo ne wanda shi bature Obama da ya, akwai wani yaro zamanin Obama yana shugaban ƙasar America. To sai yaron shi na cikin aji na shidda, kamar abin da muke ce masu MD, sai ya yi kirkiro ko ya kera wani agogo na ban mamaki a ƙasar America.
Agogo.
Wani agogo ne wanda ba a saba ganin yaro da waɗannan shekarun ba ya yi agogo, ya yi kere-kere. Obama sai da ya taso daga White House, Palais Présidentiel, Maison Blanche, ya zo har gidansu wannan yaro ya jinjina mishi.
Shugaban ƙasar Amurka.
Kana ji ko? Sannan ka san ita America tana da wani al'ada, duk shugaban ƙasar da ya kare mulkin shi galibi yana rubuta littafi.
Mulkin shi.
To shi ne Obama yake cewa waɗanda suke ganin America ta ci gaba, ta ci gaba kuma tana samun ci gaba, ya ce ba wani abu ba ne, akwai sirri gare mu. Ya ce on utilise le talent de tous.
Ma'ana suna aiki da Mai baiwa.
Duk mai baiwa. Ita Amerika kasan masu baiwa ce. Yau in ka yi bakin tukunya ka je Amerika, sun ka gane kana da kwanya, sai ga dan Amerika fari kal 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 kal, bai iya komi ba.
Za a ce Sai ce kai ja ja ja.
Wallahi babu ruwansu da shi. To wannan mu ita ce mun ka kiya. Masu baiwa su ma rayu cikin mu, wahala suke yi.
Cai.
Sai dai a ce Allah ya kyauta.
Alga ta malam, bari mu koma, saboda mun bon zancen sai mu share
Sai shanye mana maudu'in mu gaba ɗaya.
Sai shanye maudu'in mu.
Haka.
A masu kalamu da sauraron mu, kun ji a takaitaccen shimfiɗa wanda shi imam ya yi bisa kan irin tsari na rayuwa, musamman munan Afirka akwai abubuwa da dama waɗanda suke wahal da mu. Amma za mu shiga cikin maudu'in mu yau wanda ya danganci abin da aka ce ma imani. Imani, imani da ranar lahira, imani da manzanni, imani da kaddara, imani da kaza wa kaza da dai sauransu. In an ce imani, shikenan an gama. Malam, me imani a taƙaice?
To shi alaji, wannan maudu'i namu, in masu sauraron mu ba su manta ba, yana da alaka ne da wani maudu'i da ya gabata Wanda mun ka taɓa yi, tun da ka san mun yi muhimmancin zaman lafiya, An kai karatu bakwai.
wanda mun ka taɓa yi. Lafiya. Kwarai.
An kai siyasoshin duniya karatu 14, Wanda duka a dunkule na an ka yi su, ba a fayyace su ba.
14.
Sannan sai aka zo aka yi ya ake cututtukan duniya guda bakwai.
Sannan Ya aka a gina ƙasa.
Ya aka yi a gina ƙasa, shi da ma bijiro waye. To yanzu za mu so ne mu ci gaba da wancan maudu'in namu na cututtukan Duniya ko cututtukan da duniya take fama da su.
duniya.
To shi imani, mun yi bayanin imani da Allah a cikin karatukan da suka bata, da waɗanda ba su yi imani da Allah ba, da imani da manzanni, da waɗanda ba su yi imani da manzanni ba, da imani da kuma littattafan Allah, da waɗanda ba su yi imani da littattafan Allah ba. Haka dai muka bi su. To yau muke son mu ɗora shi ne kan imani da ranar lahira. Muna gane ko?
Kwarai.
To wannan maudu'in namu, ka san kamar yadda mun ka saba, za mu karkasa shi gida biyar ko da a gurguje. An gane ko?
Na'am.
Kahin in Allah ya ba mu dama za a ɗora saman waɗannan kashi biyar.
Na'am.
Kenan gara mu ya sauraro ya riƙe.
Ya riƙe da kyau.
Na farko, me ake nufi da imani? Me ake nufi da imani da ranar lahira?
Biyu kenan.
An gane ko?
Na'am.
Haɗe suke.
Haɗe suke.
Me ake nufi da imani? Me ake nufi da lahira?
Na'am.
Me ake nufi da imani da lahira? Wanga abu guda ne.
Na'am.
Na biyu, Alƙur'ani mai girma, magana Allah subhanahu wa ta'ala, yana kawo wa ƙiyama kuma yana haɗa ta da imani da Allah, wani lokacin sai ya bar sauran. Me hikima?
Na'am.
Ka ji nukuta ta biyu.
Kwarai ƙwarai ƙwarai ma.
Nukta ta uku, sai kafirai da ba su yi imani da lahira ba. An gane ko?
Na'am.
Wai matsaya nawa gare su game da lahira?
Suko.
Su ko.
Ta.
Sannan da ba su yi imani da lahira ba, miye dalilansu na ƙin yin imani da lahira?
na ƙin imani? Na'am.
Na biyar, waɗanne dalilai ne ƙur'ani ya basuwa na tabbatar da akwai ƙiyama?
Allahu akbar. Na'am. Aiki. Lalle fa.
Eh, ka ji yadda karatu yake.
Na ji yadda karatu yake malam. To shikenan, to ina za mu fara yanzu?
Sai mu fara da cewa yanzu me ake nufi da imani?
Imani. Na'am.
Me ake nufi da ranar lahira? Sannan kuma me ake nufi da imani da ranar lahira?
Haka.
Abinda ake nufi da imani, alaji, a Hausance kalima ta imani ba Hausa bace, kalima ce ta yaren Larabci.
Na'am. To.
Ta samo asali ne abu na farko daga harafi uku, sai an ka ce amina ya amanu, ya amince ma abu.
Na'am.
Dama aminci Larabci na. To sai an ka ƙara alhamza sama amina ɗin nan, sai sun kaza alhamza biyu, sai an ka ce a'mana.
To.
To da a'mana ya zo, Larabawa, shi yaren Larabci yana da wata siga, yana da wata khasiyya, an gane ko, da ake kira kamar abin da yake keɓanta da shi. Yana daga cikin abin da Larabanci yake so shine wato at-takhfif, shine a sauƙaƙa abu. Sai aka ga cewa in an ce a'mana akwai nauyi, sai an ka ce amana.
Amana.
Yawwa, yu'minu, wasu Laraba sai su ce yuminu.
To.
Shi yasa qira'a ta Warshi zaka ji an ce alladhina yu'minuna bil ghaibi.
Na'am.
Muna ganewa?
Muna ganewa.
To sannan kuma sai a ce imanan, sai an kaga kai alhamzan nan ta yi nauyi, sai an ka ce imanan. Kenan samun natsuwa da amincewa da abu shine amana.
Na'am.
In an ka ce amana lahu, Ya gaskata shi.
Na'am.
In an ka ce amana bihi, ya yi imani da shi a matsayin rukunin imani. Shi yasa sai mun bambanta.
Sai an bambanta.
In an ka ce amana lahu, ba yana nufin ba ka ɗauke shi abin yin imani, a ka gaskata shi. Shi yasa ƴan uwa Annabi Yusuf, Allah ke ba mu labari, suke ce ma babansu: "Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin." Kaga nan ba su shi imani da su a matsayin manzanni ba, a'a, nan ba za ka gaskata mu akan abin da muka gaya maka ba.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To kaga amana bihi da amana lahu suna da bambanci. Ɗalibin ilimi sai yayi hattara a cikin Qur'ani zai gane su, ya zo ya musu fassara iri ɗaya, a zo a samu matsala.
Kwarai.
Mun gane wannan?
Sosai.
To kaji kalma ta imani inda ta samu asali.
Na'am.
Shi yasa Bahaushe yake cewa na amince, daga amina ya amanu, ko ce na yi imani da cewa.
Kwarai.
To in an ka ce lahira, ita ma larabci ta.
To. Lahira.
Sunanta akhirah.
To.
Akhirah, ranar lahira kenan.
Na'am.
To malam Bahaushe da yake munan kaga ƙira'a ta Warsh ita ce ta fara yaɗuwa a ƙasashenmu tun daga ƙasar Spain, Maroc, Algeria, Nigeria, Niger, da ita ce ƙira'ar da ta fi shahara. Muna da ƙira'o'i na Alƙur'ani guda 10. To sai a ce yawmal akhir, yawmal akhir, yawmal akhir, sabanin sauran kira'o'i da suke cewa yawmal akhir. To da yake ita ce muke amfani da ita, kuma yankunan Hausawa ma ana amfani da wannan riwaya, sai an ka ce kaga la la ɗin nan sai an kai amfani da ita.
Ita ko.
To ita ko ha ƙarami mai ruwa, wanda ba ke ce ma ha ƙarami mai ruwa.
Kwarai, haka dai an kai ta karanta.
To ita ko Ha take.
mai ruwan nan. To.
To shi ko malam Bahaushe a cikin yaren shi na asali bai da ha.
Ah, shi bai da
Bai da ha, sai dai mi, sai dai ha. Ita ko ha nan take aqsal halq ni nan sama.
Eh, ha ne ciki nan sama. Eh, ina gani. Eh.
Ita ko ha nan take ƙasa.
Nan ƙasa cikin wanga ɗan malakin.
To kaje da suke. To sai ya ce an ka ce akhirah, sai ya ce lahira.
To an huta. Abu yanzu da sauƙi kenan. Abu yanzu da sauƙi tunda Bahaushe ya sauya ya ce lahira, an gama.
Shi yasa duk inda aka cewa kha, shi malam Bahaushe ha na haka cewa, in dai ba ya koyi abin ba yadda Laraba suke faɗi. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, sai ce iqra bismi rabbikal ladhi halaka.
Haka nan haka take malam.
Mun ji ko?
Mun gane ai malam.
To wannan shine yawmal akhir kenan.
Na'am.
Rana ta ƙarshe. To ita ranar nan ta ƙarshe, imani a cikin shari'ar musulunci shine malamai sun ce al-i'tiqad al-jazim, ka yi yaƙini tabbat tabbat babu shakka abin nan in ya wuce ya wuce, in ko akwai shi yanzu akwai shi yanzu, in ko zai zo gaba tabbat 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 ka yi imani abin nan zai tabbata. Ba a son shakka game da imani, da shakka ta shigo babu imani kenan.
Da mutum ya fara wasawasi.
Yanzu muta bari in baka misali da alaka.
To.
Mutum biyu na, wanga ka yarda da shi, wanga baka yarda da shi ba. Wannan idan ya gaya ma magana, in dai har ka yarda da shi, wallahi ko ƙarya ya gaya maka kana yarda da ita. Amma wanda baka yarda da shi ba, sai shi hodi gaskiya, shi rance da Allah so dubu, sai ce kai da Allah ba ba ku san shi na ba.
ko gaskiya hodi ta yi wani
Kaga bambancin yarda ko da imani ko? To kenan yarda shine al-i'tiqadul jazim, ka yarda da cewa tabbat akwai yawmul akhir, shine yini na ƙarshe.
Haka.
To amma malamai sai sun ka ce shi ini imani da ranar ƙarshe, wai menene ranar ƙarshen nan? Ita ƙiyama, wata rana a ce mata lahira, wata rana a ce mata ƙiyama, wata rana a ce mata kaza. Cikin Qur'ani sai ka iske suna sun yi suna 80 A'a, to wani sai ce wai ka kajiya, can an ce mata kaza, can an ce mata kaza, kamar irin turawa da suke so su kawo shubha.
gare ta.
Sai a ce a'a, to dan mina an ka ce mata kaza, an ka ce mata kaza, sai a ce intabe a nan ita yawmul akhir yini bi ake nufi da shi.
Na'am.
Ka gane ko? In an ce al'akhiru da larabci shine na ƙarshe.
Na'am.
In an ce al'akharu na daban wanda ba wancan ba, sai ka yi hattara, akhir akhar. To yawmul akhir ita ce ranar ƙarshe, ita ce ranar kiyama. To sai malamai sun kace in an ce yawmul akhir cikin Qur'ani ma'ana biyu gare. Akwai rana ta ƙarshe wadda duniya za ta tsaya kak, ba motsi, wadda kowa zai faɗi in an kai busa ta farko.
ba motsi, kowa zai tsaya
Sunanta yawmul akhir saboda shine akhiru ayyami duniya, yini na ƙarshe na duniya, don rana da wata za su tsaya, Haka Allah ce fa idza bariqal basar ko bariqal basar a wata qira'a, wa khasafa al qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar.
komi zai tsaya.
Allah ce za a ɗauko rana da wata gaba ɗaya su.
a dambale
Shikenan, waɗansu malamai suka ce za a jefa su ne a cikin wutar jahannama saboda su ƙara mata zahi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mun ji wannan da kyau? Mun ji wannan da kyau?
Malam, kuma muna nan da yari yanzu muna.
To dan adam, ai dalilin da yasa za mu zo karatun kenan.
To mu je, malam.
Ai wagga shimfiɗa ce, sai wancan karatu na biyu nan na za a heɗe biri har ga wuciya. Can na za a yi wankin babban bargo. Wagga duk shimfiɗa ce, alaji.
Ka san ku ranar da ake cewa komai ya tsaya, ga mutum tsaye.
To madalla, ai shi Allah ya ce ya qulul insanu yawma idhin ainal mafar.
Ba gaba ba baya. Haka.
Dan adam shi da kanshi zai cewa yo ni ina na wurin gudu shike? Allah ce kalla.
Babu.
La wazar, ba wurin gudu. In kayi imani to da ranar ƙarshen nan kayi aikin ta, to in ba kai ba kuma gare ka ta ƙari. Ba san ko muna gane wannan ba.
Muna gane.
To wannan shine yawmul akhir bi itibari annahu akhiru ayyamid dunya. Sannan akwai yawmul akhir, shine ranar da za a busa mutane su tashi a yi musu hisabi. Ita ko an kira ta yawmul akhir, in ji malamai, saboda babu wani yini bayanta. Ita wannan kiyama da an yi busa kowa ya tashi, ba a sake samun wani yini, don rana da wata sun tashi aiki.
Su dama sun ƙare aiki.
Dan wuta an je shi wuta, dan aljanna an je shi aljanna. Kuma Allah ya ce yan aljanna la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba a ganin rana ciki, an riga an ƙare. Dan wuta ya tabbata dan wuta, dan aljanna ya tabbata dan aljanna. Shi yasa an kira shi yawmul akhir, don babu wani yini bayan shi Mun gane wannan da kyau?
wanda zai zo bayan shi. Mun gane da ƙwarai.
To sai wani abu.
To.
Me yasa sunayen kiyama suke da yawa da kuma sifofinta cikin Qur'ani? Malamai sun ce in kaga suna abu ya yawa da sifofin shi, yana nuna abin nan yana da girma. To wanda bai sani ba sai ce, ah, to dan me an ka ce mata kiyama? Sai a ce ko mu ka tambayi malamai. An gane ko? Malamai sun ka ce shi yawmul akhir, na huɗu dalilin da yasa an kira shi yawmul akhir, kuma na huɗu rana biyu adda yawmul akhir.
Ƙwarai.
Ana kiran kiyama alhaqqa, ko ba kana bari?
Haka ne.
To in an ka ce alhaqqa, ismul fa'il ne asalin shi, in ji malaman larabci, daga haƙƙa ne ya hukku, abu ya tabbata. Shi yasa ka ji malam Bahaushe ce bil haqqi, da gaskiya.
Da gaskiya.
Ai bil haqqi larabci na.
Ah, larabci ne.
Natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi, inji Allah.
Ƙwarai.
Sai malam Bahaushe ce bil haqqi.
Sai kwashe ya maida na shi.
Alhaqa asalin shi alhaqiqa ne, alfa'ila. Tabbatatta kiyama za ta tsayu, ba wanda ya isa hana kiyama ta tsayu. Ana jina?
Riga ta malam, akwai aiki.
Allah ya kira ta alqiyama.
Na'am.
Ranar tsayuwa, saboda Allah ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin.
Haka.
Sannan Allah ya kira ta as-sakha, mai taraci, daga sakhana koko mai rinjaya, saboda kiyama ta rinjayi kowa, babu wanda ya isa kiyama ta Yawwa.
Yayi ja in ja da ita.
Sannan Allah ya kira ta at-tammatul kubra, babban tashi hankali, daga tammana, mai rinjaye, koko tamma, abin da ya daure tan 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 ba mai hita.
Na'am.
Sannan Allah ya kira ta alqari'a. Qari'a, an gane ko? Daga qara'a ne, ba wancan qara'a ba mai alhamza na karatu.
Ba shi ba.
Qara'a da ainun, saboda alhamza nan take ta alaji.
Na'am.
A.
Cikin ɗan malallakin nan.
Ita ko ainun nan a, a.
Bisa wannan ɗan ƙirji nan.
To alqari'a, Allah ce mai ƙwanƙwasa, saboda tana ƙara albaba shine ya ƙwanƙwasa ƙofa.
To.
Alqari'a, malamai sun kace an sai mata suna alqari'a li annaha taqra'u alquluba bi ahwaliha, tana girgiza zukata da irin tashin hankali da take ɗauke da shi.
Shi yasa malamai suka sa mata mai ƙwanƙwasa suran nan ba.
Mai Kwarai ko.
Duk wanda ya karatun Na sani.
Kana yana ji ko? To madalla.
Na'am.
Sannan Allah ya kira ta al-ghashiya. Hal ataka hadithul ghashiya, mai ruhowa ta zo maka. Ghasha shine abin da ya ruho. Kaji mutanen annabi Nuhu, Allah, mutanen annabi Lutu, Allah ya ce wal mu'tafikata ahwa fa gashaha ma ghasha. Sannan Allah ya kira ta alwaqi'a, mai abkuwa. Allah ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, idan mai abkuwa ta abku, ba wanda isa ya karyata. To kaji sunayenta da sun ka zo cikin Qur'ani wurare daban-daban, kuma Allah sifanta ta da sifofi daban-daban. Allah kira ta yawmut taghabun. Malamai sun ka ce ranar asara, radda duk asarar da mutum ya yi duniya, in dai bai yi ta kiyama ba, wallahi bai yi asara ba. Asara ita ce ta kiyama wadda da mutum ya yi ta babu gyara. Yau kana iya asarar wani abu, gobe ka samu irin shi. Amma da kayi asarar kiyama, to sunanka asarar da babu wata asara bayanta.
Shi yasa a kira ta yawmut taghabun, dan nan na za a gane bambanci tsakanin waɗanda sun ka ci riba da waɗanda ba su ci riba ba.
Ba nan ba.
Ba nan ba, nan don kai asarar wani abu yau kana asarar wani abu, gobe sai Allah ya baka wanda hishi. Amma da ka je kiyama an ka ce maka zero, ka faɗi jarabawa, to daga nan babu wata jarabawa bayan ta.
Babu gyara.
Ka faɗi na har Abdul A to kai kwalije na gyara.
Gyara babu.
Dan nan na aka gyarawa, kai ko ka tsaya kana hayaniya kana cewa kaka lahiran nan, mallamai kullum suna ta cewa lahira, Ba mu gane ba.
Suna ta cewa lahira, mu ba mu gane ba.
Sannan Allah kira ta yawmul fasl.
To.
Ranar rarrabewa, domin za a rarrabe tsakanin masu imani da kafirai, da mai gaskiya da mai ƙarya, da munahuki da mumini, duk ranar za ta bayyana. Yau mutubular sara'ir, Allah ce ranar da za a tonon asiri, tonon silili, Duk abin da an ka ɓoye, da wanda ya kashe wani ya ce wani na kashe shi, an ka kama wancan an ka kashe, kaga ya kashe mutum biyu, duk ranar za ta bayyana.
Sirili. Akwai haɗari malam.
Allah ya saka ka.
Wallahi dan adam yana tare da haɗari bai gane ba.
Kiyama in ka je da Allah ke bayanin ta.
Na'am.
Yawmal jam'i Allah kira ta, ranar da za a tattaruwa. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'. Allah ya ce me yasa Allah kira ta yawmul jam'i? Dan Allah ya ce qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Da mutanen farko da na ƙarshe, tun daga zamanin Annabi Adamu har waɗanda an kai busa ta ƙarshe sun ka faɗi. Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida, tsawa guda za a yi, fa idahum yanzuruna, sai ga su tsaye.
Tsaye.
Kowa ya tashi tsaye.
Lalle. Alga ta Na ji sunayenta da sifofinta.
Kaji sunayen kiyama da sifofinta? To suna da yawa, shi yasa kowanne daga cikin su ka ɗauka karatu ne mai zaman kansa.
Kadai.
Kakka ji an kira ta can kaza ka ce a me yasa duk kiyama ta Allah dalilin da ya sa mata suna yawmu kaza, yawmu kaza, yawmu kaza, yawmu kaza, yawmu kaza, suna da yawa cikin Alqur'ani mai girma.
Amma akwai tsoratarwa malam.
To madalla.
Akwai tsoratarwa sosai.
To
Da sunan nakinta da aka faɗi a cikin Alkur'ani, ya kamata ɗan adam musulmi ya ji tsoro, ya tabbatar da cewa fa wannan abun ba na wasa ba.
To madalla.
Kudin da aka sai ka ga mutane a ba wai ana shagalin
Kaza kaza, bar su dai. Za mu zo cikin karatu wancan na gaba.
Na'am.
Nan ne za a yin baje koli bi iznillahi ta'ala. Wanga duk shimfiɗa ce alaji, duk shimfiɗa ce.
Alga ta Ito mu je nukta ta biyu.
Yanzu sai mu je nukta ta biyu. Nukta ta biyu, me yasa rukunnan imani shidda na? Ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzannin Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, ka yi imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri, ka yi imani da ranar tashin alkiyama.
To. Kiyama.
Shidda na.
Shidda.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Ko ba ka ba ne?
Haka ne alga ta malam.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Na'am.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Dukunnan imani guda shida suna cikin Qur'ani.
Guda shida. Na'am.
To amma alaji, sai malamai sun kaci galibin Qur'ani sai hishahe huɗu, sai shi bar biyu.
Hudu.
Sai shi bar biyu.
Kamar yaya?
Allah subhanahu wa ta'ala ce a cikin Bakara: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir.
Haka.
Sai Allah ce wa ma hum bimu'minin.
Ƙwarai.
Ai kaga nan bai ce amanna billahi wa kutubihi wa rusulihi wa kaza wa kaza wa kaza ba, sai kawo biyu.
Sai ka biyu.
A cikin Suratul Nisa ya ce walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Me yasa sai Allah shi shahi huɗu sai shi kawo biyu?
Sai shi kawo biyu.
Shine malaman balaga ta Qur'ani suke tambaya wai menene hikimar wannan?
To.
Tunda ya kamata a ka shidda, sai an ka Sai an ka bar biyu.
Sai an ka taushe huɗu. An ka bar biyu kawai.
Sai malamai sun ka ce su munafikai inda sun ka ce Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, inji Muhammad Tahir ibn Ashur, malami na tafsiri na ƙasar Tunus, mai at-Tahrir wa Tanwir, malamin balaga ta Alqur'ani, yake cewa kamar munafikai da suke zuwa su ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amanna billahi wa bil yawmil akhir, mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe.
Haka.
Yace to ai ba su ka sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam To yace dalili saboda ƙarya suka yi, suna jin baƙin cikin su ce sun yi imani da shi, sai su fake da cewa in ka ce ka yi imani da Allah, ai da ma ka tsaya nan ya isa.
Ba su sa ba. Shikenan.
To sai su ƙetare sunan manzo saboda suna jin baƙin cikin su faɗi sunan shi. Istithqalan kenan, yace sun ji nauyin haka.
Na'am.
Amma wani wuri suna faɗi sun yi imani da manzo saboda nan suna son a yarda da su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun.
Na'am.
Mun gane ko? Waɗansu malamai sun ce in sun haɗi wannan ne littamwihi. An gane ko? Su ce sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe saboda su bugar da hankulan mutane.
Yasa Allah ce wa ma hum bi mu'minin. Domin in mutum ya zo maka yanzu, kamar mutum na ya zo zai yaudare ka, idan ya nuna maka abin da ya ɓoye, za ka yarda da shi?
Kamar mutum ha. A haba ma.
To amma in ya bayyana maka abin da ka yarda da shi, to siyasar duniya kenan.
Siyasar duniya.
Siyasar duniya, alaji, kahin a kai ka cikin rami sai an nuna maka abin da kaka so.
La hawla wala quwwata illa billah. Dama haka ne.
Shine a ga menene kake kwaɗayi a duniya.
Menene Kake kwaɗayi, sai shikenan sai a
Kai mai kuɗin matsayi na, sai a ce to za a yi yadda za a yi ka samu matsayi.
Gashi nan.
Kuɗi kake kwaɗayi, za a ba samu maka kuɗi. Mata kake so, za a samu maka mai kyau.
Yi ai tai tar a haka ake.
Sai a bayyana maka abin da yake na ƙwarai, sai a ɓoye maka mummuna. Shi yasa masu Shi yasa Bahaushe ya ce abin da babba yake gani, yaro ko ya hau kan dutse Ba zai gani shi ba.
Sai mutum ya shiga. bai ganin shi. Gaskiya ne. Nan sun yi tunani.
Shi yasa Shi yasa kafirai ba su zuwa shaidan, ko shaidan bai zai ƙwace ma zo in kai ka wuta.
In ya ce to ai ba ka zuwa.
Ai ba ka yarda.
Dan ban yarda.
To haka munafukai suke, haka kafirai suke. System ne batura ba. Wata rana Allah ba mu iko tana mu karatu kan shi, abin da ake kira le visage caché. Le visage caché, a ɓoye maka huska ta gaskiya, a nuna maka wadda ba ita ba, sai ka shiga sai a yi Bahaushe cikin karin magana ya ce kare mara yake gani.
Sai a ruhe da kai.
Mun san mara aiko?
Na san mara sosai.
Ko mu ce malmala. Amma ya ce bai ganin gora.
Wallahi bai ganin ta ka.
Sai ya taho ya aza kai yana ci.
Sannan sai a rafke shi.
To Kaji yadda karatu shike.
sai ka ji ya ce han.
To kaji sirrin da yasa Qur'ani yake yawan muƙarana tsakanin imani da Allah da ranar ƙarshe. Su munafukai ba don sun yi imani ba, shi ko imani da lahira abin da yasa ake haɗa shi da imani da Allah, domin yadda da akwai Allah shi zai sa wa kai aiki. Yi na yi, bari na bari. To ita ko lahirat, in ka tuna akwai sakamako, shi zai tunzura ka kai aiki don ka samu babban matsayi a wajen Allah. Shi zai hana ka kai ka bar abin da Allah ya ce a bari, don saboda tsoron gobe makomaka da za ta kasance.
Wannan gaskiya ne, malam.
Muna gane wannan?
Muna gane karatu nan sosai.
Madalla.
Na ganewa.
Sai mu je zuwa lokuta ta uku, tunda mun ce biyar ne.
Biyar ne dama. Mu gani in muna dan kankare
Eh, a gurguje na, tunda wancan lokacin da za a faɗaɗa wancan karatu insha Allah za a yi shi.
Ta uku mu ji.
Nukta ta uku, bayan mun haɗi wannan, sai mu zo zuwa ga kafirai. Su kafirai matsayin su game da lahira matsaya biyu ce.
Biyu.
Akwai kafiran da ba su yarda da akwai kiyama kwata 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 ba.
Kwata kwata su babu ita.
Yawwa. Akwai kafiran da sun zamanto mutaraddidina.
sun Kada ran kada han.
Yau suna nan su ce wani lokaci babu kiyama, wasu ce kai peut-être dai.
wani lokaci kuma akwai ta. Peut-être.
Yawwa, shi yasa in kaga Qur'ani na zancen kafirai, sai ga yana kawo wani lokaci suna nuna babu kiyama kwata kwata. Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban annakum mukhrajun. Sun ka ce haihata haihata lima tu'aduna. Ai shi haihata haihata larabci na, sai malam Bahaushe ce Haihata haihata.
A, ya ɗauki. Yi mana. Na'am.
Sun ka ce yanzu akwai wani mutum da zai muku alƙawalin idan kun ka mutu kun ka zan ƙasa za a fitar da ku? Sun ka ce haba, haihata haihata.
Hata.
Ina ai kuma mu fassara ma haihata haihata.
A eh, kai ma ka sani, mutum ya sani.
To akwai kafiran da kwata kwata ba su yarda da akwai kiyama ba.
yarda ba. La hawla wala
Me amma akwai kafiran da wani lokaci sai su ci tana yiwa a yi kiyama. Zaka ji wani ya ce afara Allah ce afara aital ladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Wani kafiri na wani musulmi ya tambaye shi haƙƙin shi, sai ce ban basuwa. Sai ce akwai lahira, sai ce tayi in ma an tayi lahira ina da kuɗi zan biya ka can.
Ya faɗi.
Ka gani? Shi yasa kuma Allah cikin suratul Kahfi ya ce wani kafiri ya ce wala in rudittu ila rabbi, in na koma zuwa ga ubangiji na, la ajidanna khairan minha munqalaba, zan samun wato mafi alkhairi daga wannan gonaki da nake da su. Kaga kenan wai in ma kiyamar za ta tsayu.
Kenan shi dai bai babu yarda.
Ba iya ba tabbaci. Haka cikin suratul Fussilat Allah ya ce wala in ruji'tu ila rabbi, kafiri zai ce wala in ruji'tu ila rabbi, can cikin Kafi wala in rudittu, nan ko wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna.
Na'am.
To shi yasa kafirai waɗansu ba su yarda akwai kiyama ba, ma suna tunanin yadda za ta tsayu.
An gane ko?
Haka.
Shi yasa Allah ya ba da labari ranar tashin alkiyama inda Allah zai ce wa idza qila inna wa'dallahi haqqun was sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri mas sa'a. Sai su ce kai mu musan menene kiyama ba, amma inna dhunnu illa dhannan, muna dai dan zato ne.
Irin wannan abin da kafirai ne suka yi har ya shigo ma cikin mutane, sai ga mutane masu sallah in wani dan hargitsi ya gama ku sai ce da Allah ka ba mu lafiya, waje ya gani.
Eh, haka.
Waje ya gani.
Wannan ma ai mai dan dama dama na. Ina ga wanda ka cewa za mu zo bayani alaji ga mu ne.
Na'am, sai ka ji
Dibo, bari dan baka misali. Akwai mai cewa kai taka ka ta ga ma Allah.
Akwai an shayi.
To wannan za mu zo kansu, karatu bai zo kansu ba.
Kuma musulmi ne wai nan.
Subhanallahi. Yanzu ya kare sallah ko shi na cewa ta ka faɗa ma Allah, sai ya ji an kire sallah kuma sai shi yaro wallah.
Kuma sai shi sallah.
Eh, shi.
A'a, in dai ina da ƙarfin zuciya in ce a tai a faɗa mai.
To.
Gaskiya aka yi kiran sallah ban arwala.
A ka san dan adam an ce inna Allah gafurur rahim, ce Allah mun cabo ta, Allah Allah mun cabo ta.
Ya ma istighfarin malam.
To kai ko Allah ya ƙyale shi kai ku, ai Allah ba irin muna ba.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah zai kama mutane da irin abin da suka aikata, ai da yanzu babu kowa bisa doron kasa.
Amma malam, wasu maganganu da mutane suke
To ai abin da aka wa gudu kana faɗi kahin ka tubaran kai hita.
Shine matsalan ai. Shine matsalan.
Wata bari in baka labarin wata karo, duk da yake karatun mu lokaci na tahiya. Wata karuwa ce tana karuwanci.
Guda biyu mun rage mu yanzu. Na'am, nukuta biyu.
Nukta biyu, eh, wata karuwa ce tana karuwanci, sai mai gidansu wadda adda gidan da suke haya sai ta tuba.
To.
Sai ta ce su fita, sun ka ce ba su fita, sai ta turo yan sanda, sai aka fidda su waɗanda su fita ba. Da aka watsar da kayan su, ita wannan karuwa ashe abin ya mata zafi, sai ta tattara kayanta, sai ta biya visa, sai ta taimaka. Ta ce tunda wai Allah ya kaddara mata an ka kore ta, an kai mata wanga wulakanci, ita yanzu za ta je Makka, can za ta karuwanci bakin ɗakin Allah.
Eh?
Takakka ta kai mu Allah. Alhaji, sai ta ɗauki jirgi ta je ta ɗauki visa ta je Makka, kahin ta fara karuwanci sai ta mutu.
La ilaha illallah Muhammad. Da waganiyar.
I.
Can baki bari ba kuma da waganiyar.
Eh. To don haka ɗan adam ya hattara da Ubangiji.
Na'am.
Muna gane ko? Kenan kafirai sun haɗu sun karkasu gida biyu. To a nan zan faɗi wata nukuta kafin in ta zuwa ga ta huɗu. Shine cewa in ka ji zato cikin Qur'ani, ma'ana bi gare.
Na'am.
Shina da kalmomin da ake kira al'addat. In taɓe karatu ne mai faɗi. Al'addat da kalimar da kishiya tana ba da ma'anar abu biyu. Kaga azzannu tana nuhin mi? Zato. Kuma azzannu wani lokaci cikin Qur'ani tana nuhin yaqini.
Yaqini, ƙwarai. Kwarai.
Kaga yanzu nan kafirai sun kace inna zunnu illa zannan, amma da Allah ba da labarin masu imani ranar tashin alkiyama cikin Bakara sai ce sallah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Sallah tana da nauyi sai ga masu tsoron Allah, masu kankan da kai ga Allah. Sai ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda sun kai yaqini. Nan baka ce masu imani suna zato, don in sun kai zato kenan sun koma kafirai.
Gaskiya.
Kaga larabci kadai bai isa ka fassara Qur'ani, sai ka hoje wajen malamai ka koyi da fassara.
Gaskiya.
Don da larabci na isa a fassara Qur'ani, da duk larabawan duniya fa malamai ne fa.
Gaskiya, kuma su duka ba malamai ba ne, akwai malaman su sun Sai an koya musu karatu.
Su ba sai an koya musu karatu. Ya kamata ɗaliban ilimi mu yi hattara. Larabci yana da kyau ka koye shi, amma sai an hada da ilimin shari'a da na hadisi da na tafsiri.
Ka aje a yi tabargaza.
Kakka te kai tabargaza fa, domin in kai ba Allah ƙarya kiyama zaka hotsaye gaban Allah ranar da babu wanda zai kare ka.
Kai, gaskiya akwai aiki malam.
Mun ji wannan?
Na'am.
To yanzu sai mu zo lokutan mu ta huɗu.
Ta huɗu. Ta huɗu.
Wai su kafirai me yasa suka ce babu kiyama?
To.
An gane ko?
Na'am. Me yasa suka ce babu kiyama?
Yawwa.
Na'am, su kayan.
Yawwa, menene shubuhohin?
Suna da wani dalili ne?
Madalla. Dalilin su na farko, babu wanda ya taba tahiya ya dawo.
Wannan shi ke nuna babu kiyama kenan.
Shi yasa Allah ya ce in an ka ce musu akwai kiyama, sai su ce ah, Allah ce ma kana hujjatahum illa an qalu utu bi aba ina in kuntum sadiqina. Sai su ce hujjar su wai ina uwayenmu, mu tun daga annabi Adamu an jima ana ruwa, ƙasa tana shanyewa, babu wanda ya taba ta ya dawo, shin ku ce mun akwai kiyama ga?
Shi yasa ba su yarda ba.
Shi yasa kaji Allah ya ce in ma suna tambaya cikin suratul waqi'a, awa aba'un al-awwalun, mu za a tada mu da uwayenmu waɗancan iyayenmu na farko?
Na'am.
Tambayar da suka yi kenan. Kaga dalilin su na ƙarya ta kiyama. Abu na biyu, kaga kamar wannan zamanin da muke ciki shine almadiya. Dama dan adam idan ya zamanto bai yi imani ba sai da abin da yake gani.
Kike gani. Akwai matsala.
Yawwa, to akwai matsala.
Akwai matsala.
Shi yasa wani kafiri zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo da kashi na mutum wanda ya mutu, ko.
Ko kashin wani abu wanda ya mutu, sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko kashin nan, sai ya murza, ya murza, sai da ya abin ya zangari.
zama Gari tunda in ya nike haka nan ne.
Sai ce yanzu shi wanga kashin wani na zai tada shi?
Yake tambaya manzon rahama.
Yawwa, yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa zai rayar da wannan kashin bayan ya rududduge?
Na'am.
Kaga yana daga cikin abin da ya sa kenan su tunda hankalinsu bai ba su abu ba, kenan wannan abin yana nuna musu ni wannan abin baya yiwa.
Kenan su suna amfani da abin da hankalinsu zai
ya ba su kawai. Shi yasa kaga Allah ya nuna sifa ta farko ta masu shiga aljanna, alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda sun kai imani da gaibi. Kenan in baka yarda da abin da baka gani ba, to kenan ba za ka imani da Allah ba, ba za ka imani da mala'iku ba, ba za ka yi imani
tunda baka gansu ba, baka imani da annabi ba Eh.
kenan kawai.
Akwai
To shi na turawa yanzu suka yi ta ƙoƙari duniya kowa shi yarda da abin da ake gani shine za a yarda da shi.
To in ka duba ai alga ta malam, ina ganin turawa sun yi ƙoƙarin sama mutane irin waɗanga aƙidun da sauransu har a cikin Afirka, cikin baƙaƙen mutane, cikin musulmi, sai ka mutum yana da irin wannan ɗabi'a.
Haka ka san baka an ka ce zama da maɗaukin kanwa
shi ke sa farin kai.
Bature da ya zo ya muna mulkin mallaka, musamman kuma ƙasashen musulmai da yake ya iske mu da imani da lahira.
mallaka mun yi shi,
To babban matsalar da take faruwa, sai bature ya gane musulunci ɗaya na a addinin da ya gagare shi a duniya.
Na'am.
To 'ya'yan musulmi in ba ya cire musu imani da lahira ba, za mu zo karatu na gaba.
Allahu akbar. Na'am.
Ba zai samun yadda zai mallaki al'umma ba.
La ilaha illallah Muhammad. Sai ya cire musu imani.
Ai Alhaji, in mun ka zo karatu na gaba ka gai mato, ai shi yasa suka yi ta ƙoƙarin su sa ma 'ya'yan musulmi, don sauran al'ummomi duk sun rage sun yanzu sun bata su. Zancen imani da lahira ko an Kai gabaki na ba Alaji.
Babu.
Ai in mutum ya yi imani da lahira, alaji, da musulmi da wanda ba musulmi ba, ka san me ya kamata ka diba?
Kakana.
Dibi aiki ne.
Eh, gaskiyar ka. Eh, ƙwarai.
Dibi aiki shi.
A ƙwarai ka daidai.
To za mu zo cikin karatu.
Saboda in mutum ya yi imani da Allah da ranar lahira da dukkan abubuwan da Allah ya ce a imani, to wallahi wurin aikin shi zaka gane.
Haba alaji. dibo. Dibo alaji.
Na'am.
Ai duk gakka cika mutane da surutu.
To.
Da hullakka. Da gemunka.
Da kayan ka, waye duka.
yau, Duk wannan ba mu ce wai kakka yi su ba musulunci na ba.
Ba su muke magana ba.
Amma in dai kana son ka gane hakikanin mutum ya yi imani da lahira, shi na jin tsoron lahira, wallahi cikin aiki ne zaka ganewa.
Kana ganin shi kullum yana jin tsoro.
Haba haba alaji.
Shi dai yayi gaskiya, yayi adalci. ya
Kai shi da ma ya ga wani abu wanda bai dace sai ka yana taka tsantsan.
Kai ya je sa kan Tunda na ji ai Hausa suna cewa tarkon Allah mai yawa ne.
Ya kasa cikin hatsala. Madalla.
In ka ƙetare wanga, Wanga.
kana haɗawa wanga. To wanda ga tsoron Allah alaji, ba dumina ba ka zo ka ce kai mai tsoron Allah ne. Ba cikin subbatu ake ganewa ba, a'a, aikin ka zai fassara kai mai tsoron Allah na. Muna gane wannan da kyau.
Ƙwarai.
Shi yasa wannan karatun nake son in an ka zo wancan karatu na biyu, akwai abin da wani bam shi na nan wanda za a hoshewa na karatu.
ciki na karatu.
Wannan sai zuwa karatu na gaba. Amma yanzu dai su turawa sun da busu yi kamar busu yi imani da lahira ba, suke son kowa Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
kashi imani da ita.
Allah ce su kafirai suna son kuma ku kafirce ma Allah irin yadda sun ka kafirce, a tashi kiyama ayi baram baram, kowa shi wuta, ba mai dariyar wani.
Shi yasa duk da mutane ga su musulmi, amma tsakanin irin tsarin da aka yi na mulkin mallaka da sauransu, da koyar da wasu abubuwa da wasu abubuwa kaza da cusar da wasu lamura.
Yanzu in ka diba dibo alaji.
Sai ga mutanenmu Kana magana kana cima mutum dan Allah, amma bai sauraron ka.
Dibo A TV.
To.
Turawa yanzu suna koyar da rashin imani da lahira.
A TV.
Ma duk wasu manya-manyan abin da kake gani kanal-kanal na duniya, yanzu sai ka iske an keɓe shiri na nuna babu Allah, babu ƙiyama.
Philosophe.
C'est des histoires ake cewa.
C'est des histoires.
A zo cikin lakwal, mun taɓa bayanin wannan philosophie, Chapitre na religion.
Philosophie. Kwarai.
A ce est-ce que Dieu existe?
Existe.
Est-ce que akwai Allah? To kaga ka tambayar ma ba ta da ma ma'ana, don in ka dibi sama da ƙasa bai yiwa ka ga halittun Allah ka ce babu Allah.
Gaskiya.
Sai su ce maka waɗannan abubuwan labarai na ake yi, ana ta baku tsoro, wata taɓa zuwa lahira yadda ya gano ya baku labari, sannan ga tabbat kamar yadda muka ba da kissa wannan bawan Allah, kana taya zuwa ga shakka alaji.
Mutumin nan da ya tayi shibka gujiya.
Shibka gujiya ƙwarai.
In ya zo ya ɗiba sai ya kaɗa cikin rami, sai ya to ya ce yalla, sai ya ɗiba sai ya kaɗa cikin baki ya tabbata, sai ya ce tabbat.
sai sa
Ko ba haka ba?
Haka aka yi.
Sun ka ce to haka ne.
Ga farilla kenan.
Yanzu ga a ce maka wai a lahira akwai 'yan matan hurul ini masu kyau Wadda adda kaza da kaza, akwai giya ta aljanna, akwai kaza.
Akwai kaza.
Sun ka sun ka ce Eh, su ce maka kai yanzu ga matan duniya kana gani real ma.
An ce wanda ya sha wa gaba shan wancan. Eh, in ji bature kai wannan wurin shi.
Alaji, real ma.
Wannan wurin shi ce.
Kana ji, alaji?
Na'am.
Kuma ga giyar duniya mutum na gani real ma.
Kuma ya ƙyale.
Amma Wai wani mutum kai kaji wai mallamai na wani mutum, wai wani mutum wani mutum sai ya ce maka Matan ga da kaka gani, gakka taba su, gakka taba su, gakka taba su, sai dai armi, eh, sai dai armi.
Kana jiran. Mutum ya ce Kakka yi. Na'am.
Gakka taba su, kuma giyan nan gakka sha, amma ka bari in kan mutu, kana ji, alaji?
Na'am.
Kan mutu an ka kai ka cikin rami, kar lalace, ka zan ƙasa can wani lokaci wanda ba a ma san shi ba, ba a san ranar ba, ba a san irkin ba, ba a san dat ba, sai wai za a tada ka. Kuma in an ka tada ka sai an yi maka hisabi, sannan a diba a gani da aikin ka mai kyau da aikin ka wanda bai da kyau. Kuma an ce wai akwai wani siradi wanda za a ketara wa fetetar ka fada, wai duk sai ka kare wanga sannan ka je wai sai ka samu matan hurul ini da giya. To kai yanzu ni kaka jira da wanga?
Alaga ta malam, da yake ana cewa lokaci ya yi halinsa, na ga kuma tabbas haka nan ne, mun yi iya ƙoƙari har mun lalabe awa guda.
To.
Amma yanzu ina so, alaga ta malam, shi wannan karatun wani saƙo ne yake isarwa a wurin al'umma?
To yanzu a gurguje zan haɗi wata magana sai in isar da saƙo zuwa ga al'umma.
To.
Shine akwai dalilai da Alkur'ani ya faɗa na akwai kiyama. In za mu tashi karatu na sama za mu tashi kansu, amma zan ba da guda, shine wanda Allah ya bayar cewa shi Allah da ya halicce mu, shi yasa an ka ce badi'u samawati wal ard, wanda ya kage halittar sama da ƙasa, ba wai kage halittar su bai ce khalaqa samawati wal ard ba. Badi'u shine wanda ya halitta ba tare da ya ga model ga wani ba. Da Allah ya halicce mu halitta ta farko, ba ya ga wani yayi halitta ba ne ya yi ta. Mun gane ko?
Haka.
To tunda Allah bai kasa halittar mu can da babu mu ba, maido mu ba zai ba Allah wuya ba.
Ko kaɗan.
Tunda a duniya da gyaran mota da yin mota sabuwa, wanne ne fi wahala?
Wallahi gaskiya, alaga ta malam, yin mota mana tun Eh mana.
Sabuwa ko? To kaga mu Afirka muna iya gyara mota, muna iya kera mota.
Gawa muna.
To kenan yanzu a hankalce da wanda ya yi mota babu ta, baturen da ya kera mota ana cewa ya kasa gyara ta? Kaga ba za a ce ya kasa gyara ta ba. To Allah da ya halicce mu can da babu mu, kuma a ce Allah ya kasa halittar mu?
Ta amma alaga ta malam, ni nan ma ina so in ce wani abu. To shin mutum dan adam ya san ina rayuwarsa take?
Ba shi ba, yanzu a bar batun zancen rayuwa, ita rayuwar ai su sun bauta ma jikinsu ne. Ka san dama abin da ke sa dan adam ya fantsama ga duniya, bauta ma jiki: riga mai kyau, gida mai kyau, mota mai kyau, mata mai kyau, Yau a sha AC, a ci tuwo.
Ciki da kyau. A ci tuwo, ai
Bautar jiki ita ce ke sawa ka manta da lahira. Ai shi ranka azabtar da shi, tun da ka sa shi ƙarya, ka sa shi cin amana, ka kashe wani saboda duniya, ka azabtar da ranka.
Cutar da
Shi yasa kake cikin kunci. Ka ɗauki nauyin bayan Allah da dama, ga ka kana cikin mota mai tsada, kana cikin gida mai tsada, kana aure da mace mai kyau, amma baka cikin natsuwa saboda irin bala'in da ka tara ma kanka saboda duniyar.
Shin wanda ya san akwai ranar lahira da wannan tashin kyama zai aikata irin wannan?
To ai shi na nace maka, in kana son ka gane mutum ya yarda da akwai lahira, kalli aiki ne, kalli aikin shi mana. Ai da zo na gaya maka wannan.
Ka gai alga ta malam.
To abin da nake so, sako na ƙarshe kafin mu yi karatu wancan,
Na'am. Na gaba.
shine cewa mutum lahira, hatta da kafirai wasu suna tunanin za a yi lahira.
Har da kafiran ma.
Eh.
Na'am.
Akwai wani filosof da ake bada labarin shi, naman ko ce ƙasa na, ina ganin ko na Almanya ne. Wani filosof ne, ya ce shi ya tsaya ya dibi duniya, ya dibi duniya, ya dibi duniya, ya ce kai shi bai yarda da akwai kiyama ba.
To.
Kana ji ko? Ya ce me ya yi wani fanse.
Kuma.
Ya ce ya ga alamun fetatar kiyaman nan akwai ta.
Kuma.
Kana ji ko?
Kuma.
Sai aka tambaye shi, to mi ad dalilin ka?
Ya ce to ya ga mahi yawancin azzaluman duniya, kana ji ko, da maciya amana na duniya suna sha ba a kama su ba. Ya ce for example, yanzu irin su Hitler sun kashe mutanen duniya da dama, amma ƙarshe ko ga wasu ba a samu ba.
Na'am. Ba a san inda
Tun da wasu sun ce an ga gawar shi, wasu sun ce peut-être, gashi nan dai.
Wasu sun ce ba a gani. Peut-être dai ne.
To ta yi ma gawar an ka iske shi dai Hitler, duk ɓannar da ya yi ga duniya, ƙarshe dai ba a kama shi an kai mai shari'a ba har ya koma ga Allah.
Ya dai mutu. To.
Irin su Bush ga sunan sun sa an je an yi raga-raga da wasu ƙasashe, kuma babu wanda ya isa. Duk wai yanzu America kaga irin yadda take mamaye ƙasashen mutane na duniya, ana hallaka mutane, kuma babu wata, wai suna da kotun duniya fa.
Ta yi dai sannu sannu. Haka muka.
Masu zuwa su kai hari su saki makamin nukiliya shi halaka mutane, ko su da kotun duniya.
Haka.
To su wa zai musu shari'a?
A nan ne ya tunani kenan.
To nan ne ya tunani, sai ce to shi sai kira compris, kana ji?
Kenan.
Ya ce yanzu manya-manyan azzalumai na duniya yana ganin ba a kama su ba, ƙarshe ba a yi musu shari'a ba, kuma sun sha. Ya ce to kuma film wanga wanda aka sawa fina-finai.
In fina-finai ya ga ƙarshen.
Ya ce duk film na duniya, chef de bandit, chef de bandit Bari mu ce boss ga waɗanda suka sabon ga.
Chef de bandit. Kai boss,
Ƙarshe sai an kamo shi, ko a kashe shi Ko a kamo shi a ɗaure shi.
ko a kamo shi.
Ya ce to sai ya ga chef de bandit na duniya suna tsira ba a yi komi ba. Ya ce wannan yake nuna duniya kasatkin nan bai kare ba.
Akwai kiyama.
Ya ce gaskiya.
Kenan akwai kiyama. Kenan akwai continuity.
Ya ce kai film kin nan Akwai continuity.
Akwai continuity.
Ya ce akwai continuity. Kahiri ne fa. Ya ce ga alamu dole akwai wata rayuwa. Ya ce paske bai yiwuwa kawai haka mutane su zalunci mutane, su ci amana mutane, shikenan Wai shikenan kuma an kare.
Kawai shikenan. Sun ci bagas.
Ya ce to ai duniya ba ta da ma'ana kenan in dai haka duniya za ta karewa, maciya amana su tsira.
Kai.
Mutum ya ci amanar ƙasar wasu, ya ci amanar ƙasa ta yi, ya ci amanar mata ta yi, ya ci amanar ɗanai, ya ci amanar aboki ne, ya ci amanar kowa.
Al'umma.
Kuma shi ta yi haka nan, kuma da an ce yanzu babu wata kotu wadda ta kama shi ba a yi mai shari'a ba, shi kenan, shi kenan, kuma a ce wai har kaga ta kare haka. Ya ce kai, ya ce shi ya yi tunani akwai wani kasata duniyan nan ba ta kare ba, in duniya ta kare haka ce duniya ba ta da ma'ana.
Gaskiya.
To wanga sako na kahiri na ma kwaɗe wanga.
Bale kai da yanzu an ji malama masallaci za ka.
To don haka wannan shine sako da muke son mu isar zuwa ga mutane.
Masha Allah. Masha Allah.
Darasinmu na gaba sai mu tashi akan dalilan da Qur'ani ya bayar na nuna cewa ga abubuwan da suke nuna akwai kiyama.
Masha
Sannan sai mu zo mu ga halin musulmi da halin kafirai game da kiyama da tasirin imani
Imani.
da rashin imani game da kiyama. Domin mi? Domin nan na za mu gane su kafirai sun ce sun yarda da kiyama, amma mu dibi ayyukansu, waɗanda sun ce ma akwai ta. Sannan waɗanda ma sun ce babu ta, to mu dibi ayyukansu. Su kuma musulmi da suka ce akwai kiyama, sai a dibe su ƙaƙarhin imanin su yake Degree don da musulmin da yaka cewa a ta a faɗa ma Allah da musulmin da bai yarda shi faɗi wannan magana, a dibi imanin su
da suka ce akwai ta, Ayyukansu. Imanin su yake. Kaka imanin su yake.
Game da kiyama.
Mai imani ai dai ana samun shi da tausayi ko da jin kai da sauransu.
To madalla, a mai cewa ta a gaya ma Allah ko wai ya san abin da an magana a gaya ma Allah ko a
To ai shi ne. Ko me yasa mutane suke son wasa da Allah?
To kaga wannan abin da ya faru a ƙasar America 2025 da an kai bikin nan a Hollywood a ƙasar America.
To.
An gane ko?
Na'am.
An kai fina-finai na America duk shekara ana ba su kyauta. An gane ko? Sai aka zo aka yi taro, aka zaɓi fina-finai uku da suka ci a ƙasar America, suka ci lambar yabo.
Suka ci suka zo Lambobi na ɗaya.
Kaga na farko ya samu maki 11 ina ganin, na biyu ya saki maki 3, na uku ya samu maki 1.
To.
Sai an ka ce to waɗannan su ne za a ba kyaututtuka. Sai aka taru a wani gari da ake ce ma Los Angeles na ƙasar America. Da aka zo aka taru, sai aka kira wata 'yar ban dariya mai barkwanci ta ƙasar America, ana kiranta Nikki Glaser. Nikki Glaser sai ta zo, ita ce za ta bayani. Sai ta ɗauki mikro ta ce to yau suna cikin ranar farin ciki, za su bayyana waɗanda sun ka samu na ɗaya da na biyu da na uku. Ana dariya, ana jin daɗi. Sai ta ce film na farko ya samu maki 11. Sai an kai rap rap rap, an kai taɓi. Ta ce film na biyu ya samu maki 3. Ta ce to kahin su je film na uku, wanda ya samu maki na uku, za su kawo Allah.
Sai ta ce za su kawo Allah. Ta ce Allah, God, shi da ake ce ma da English God.
Haka suke cewa.
Ta ce the creator of universe, Allah wanda ya halicci duniya, le créateur de l'univers. Sai ta ce zero mention, zero zero mention kuma mention kenan, Allah ya samu banza da yohi. Sai an kai rap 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 rap. Sai ta ce wannan ba abin mamaki ba ne. Ta ce parce que Los Angeles, ka gane ko, dibi Los Angeles, Los gari, Angeles garin mala'iku fa, diba ba abin yana da alaka da imani. Amma ta ce shi garin Los Angeles, ta ce sunansa Godless Town. Da Ingilishi, yaren Turanci na English, in ka ji an kawo less ƙarshen mu, in babu ta cikin asalin mu ɗin, to tana nuna kishiya. Amma in akwai ta, tana ba ta nuna kishiya tun asali. Amma in dai babu ta an ka ƙara ta, to kishiya take nunawa. Kenan God kalima ce ta Allah, haka ake ce ma Allah. To godless town gari ne wanda babu Allah, babu wani abu na Allah ciki. Sai an kai rap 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 rap, ɗan lokaci kaɗan sai Allah ta wuta. Garin Los Angeles Allah ya ƙone shi gaba ɗaya.
Wai kana tunanin wannan magana ce ta ja wannan wutai?
Yo, Alaji, garin Los Angeles ba ya ƙone ba, Kuma masallaci dai an ka bari.
Kamar misali mun kare wannan magana ce Ya ƙone. Shi kaɗai.
To don haka tunda sun ce ba gari ne na Allah ba, to Allah ya nuna musu yake da gari.
Masu kalamu da sauraronmu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na Zauren Hira. Kun dai jiya, in kunne ya jiya, jiki ya tsira. In ka ce babu shi, to yana gwada maka ko shina nan.
Ƙwarai ko.
Shi ne Allah. Da haka masu kalamu da sauraronmu, a bi mu sau da kafa a cikin wannan shiri na Zauren Hira. Allah kai mu mako na gaba, za ku ji kuma inda za mu dora. A madadin shi kansa Malam Abdulmalik ɗin ya ce a barci Yawa, tare da shi kansa Sumaila Dandi, sai kuma injiniyan kyamara, mai sunan injiniyan kyamara?
Almajirin malamai. Alaramma Nasir.
Alaramma Nasir.
Da Magaram.
Injiniyan kyamaran ɗaukan sama.
Sararin samaniya.
Sararin samaniya daga Damagaram.
Yanar gizo.
Sai kuma Yusufa Douglas mai haɗa hoto shine Mustapha Garba. Ni kuma jagoran shirin nake cewa Alhaji Abubakar, ku zama lafiya, bisalam.